إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau 13 ga watan Ramadan, bayan shekarar jata 47 bayan 101, yau 2 ga watan 3 watan March shekara 2026. Daga cikin irin abin da ya wakana a tarihin musulunci a wannan wata mai albarka, a yau 13 ga watan Ramadan a shekara ta 67, ظهر الطاعون الجارف في الحجاز, wato wata rashin lafiya wato mai tattaro rayukan mutane wacce ba ta sassauci, ba ta bari. Allah ya bayyana ta a wannan gari na Hijaz, wato Makka da Madina da Ta'ifa. Wantashara, wannan cutar ta bazu wacce take adwa ce ana ɗaukanta, saboda an kira ta da suna aljarif, saboda in ta samu mutum ba ta bari, sai ta fatattaka shi, sai ta ɗauki ransa. Allah ka ji wanda suka rasu a wannan lokaci. Wannan abin ya kasance a zamanin Abdullahi ibn Zubair, lokacin da yake shine khalifa a lokacin. Daga cikin waɗanda aka ɗauke rayukansu, wato su kuma ga Allah, lissafin da aka yi sun kai mutane 200,000 da yankai. 200,000 da yankai. Daga ciki akwai 'ya'ya na Anas bin Malik, 'ya'ya 80. Allah ɗauki 'ya'yansa a lokacin, a lokaci ɗaya. Wane ne Anas? Shine sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan bawan Allah da sallam ya masa addu'a da tsawon rai. Muka li 'ya'yansa guda 80, aka ɗauki 80 daga ciki, aka bar ragowar. A wannan jarabawa ce don ya samu matsayi a wajen Allah. Idan Allah ya ɗauke maka wani abin da kake so, kai haƙuri, za ka samu aljanna. Balatana 'ya'ya ɗaiɗai har 80. To Allah ya baka, yanzu sai ga auren namu nawa ne? Mutum matarsa ɗaya, 'ya'yansa shida. Mai huɗu su ma sun tsaya a 'ya'ya 20 har 80. Daga Allah ba shi dama aure, in ma ya aura ya saka, ko kuma ya aura su mutu ya auro wasu. Wato baya zama da mace ɗaya kenan, sai matsoraci. Allah ƙara mana lafiya. To Allah ji kansu. Wannan ta'un shine irin cutar nan mai mamayewa. Ni Allah ya mu da irinta. Wannan wancan lokaci mun faɗi dokar shari'a game da irin wannan, mutum kada ya shiga garin da take, in kuma kana ciki kar ka fito. A irin wannan rana ta 13 ga watan Ramadan, wacce dace da shekara ta 95, Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi ya mutu a garin Kufa. Sai dai mu ce Allah ya ji kansa, kuma abin da ya yi na hakkin jama'a to yana wajen Allah. Ya mutu a garin Iraq lokacin yake gwamna a garin Kufa a zamanin khalifa na Umayya Abdul Malik ibn Marwan. Shi wannan bawan Allah Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi balarabin ƙauye ne, amma ya hadace Alƙur'ani, fasih, yana da fasaha, gajere ne, kuma suka ce mummuna, ba shi da kyau kuma gajere, ga ya iya magana, maganarsa kamar yankan takobi haka maganarsa take, ga fasaha, ga hadda Ƙur'ani, to kuma gashi baya da tsoro. To wanda daga cikin mizarsa da Allah ya bashi kenan. Sannan ya iya mulki, duk yadda mutum ya kai da taurin kai sai ya karya shi. Ba yabansa muke ba, saboda ya yi ɓannar da in ka ji ɓannar da ya sai ka rufe baki. Suka ce ma ina zai shiga ne, aljanna ko wuta? Amma aljanna ta Allah ce, wata Allah ce, Allah shi zai sa kayya. Daga cikin irin abin da yi a gurguje, Ya murƙushe wato daular Abdullahi ɗan Zubair lokacin da bacin Muawiya ya mutu, sai ya sa ɗansa Yazid bin Muawiya ya zama shine khalifa. Abinda aka zata, ya zaɓa, ya kafa shura, ya zaɓi mutane, a zaɓi ɗaya daga cikin sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sai Muawiya, duk da cewa an ce ya yi alƙawari zai ba wani, amma sai ba ɗansa. To daman shari'a bata ce dole ka ba ɗanka ba ko kar ka ba ɗanka. To amma wani suna ganin bai kamata ya ba ɗansa ba, saboda akwai wanda suka fi shi falala, akwai sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a zaɓo su a sa su, saboda ba gado ba ne. Mulki na shari'a, shugabanci na shari'a, khalifanci na shari'a ba gado ba ne, sai wanda Allah ya ba. Daga cikin irin abin da yi wannan bawan Allah, ya sanya nukta nukta, ɗigo ɗigo a cikin harafai. Da harafan Larabci babu ɗigo, babu ɗigo. Bismillahi, harafin ba babu ɗigo, haka yake kawai haka, babu ɗigo. Ar-Rahman, nun guda, babu ɗigo. To da yake an samu mutane kala kala wanda suke asalinsu ba Laraba ba ne, suka shigo musulunci, suka koyi Larabci, sai kasance karanta tana ba su wahala, ko su karanta ba daidai ba, kuma su yaɗa su sadar, sai ga wannan akwai baraka a ciki. Sai Allah ya ba shi hikima, ga shi ga ɓannar da yake, kuma sai Allah ya ba shi hikima, ya sanya ɗigo a cikin Alƙur'ani, sannan ya sanya harakat na Alƙur'ani har ila yau a cikin wato kalmomin Larabci yadda za a iya ganewa. Sannan shi ne ya sanya tsarin wato raba Ƙur'ani ga nisfi, ga rubu'i, ga ushiri, ga thuluthi, duk yadda za a gane a samu sauƙi, ga sumuri. Shi ya ba da wannan tsari, kuma har yanzu ake amfani da shi. To haka ta wannan ɓangaren zai samu lada. Ta ɓangaren mutanen da ya karkashe, ya zalunce su, wannan sai an ɗauki hakkinsu daga gare shi. Allah ya yafe mana.
Amin.
Daga cikin irin aikin da yi, ya ruguza Ka'aba. Abdullahi ɗan Zubair da ya zama khalifa, Ka'aba da a foundation huɗu take, kaman cube, kaman box, kaman akwati, kusurwa huɗu. Lokacin da aka buɗe Makka, Annabi sallallahu sai gana na Aisha ce, da ba dan mutanenki ba, hadithu ahadin bil Islam, sababbin shiga musulunci ne, da na ruguza Ka'aba na mai ita bisa qawaid wa qawa'im Ibrahim, na mai da Ka'aba a bisa wato turakai da foundation na Annabi Ibrahim, shine guda shida ne kun guda huɗu. Annabi sallam ya faɗi illar da ba dan mutanen ki hadithu ahadin bil Islam. To wani in shiga musulunci, an ce ubangijin Ka'aba ake bauta ba, ya ce to masha Allah, masha Allah. Sai kuma aka ruguje Ka'abar, sai subhanallah. To haka sai mutum ya ji wani abu daban. Annabi sallam sai basu. To da Abdullahi dan Zubair ya zo zama khalifa, sai ruguza Ka'aba ya maida ita a bisa wannan foundation ɗin guda shida. Shi kuma Hajjaj bin Yusuf, da mun san ji labarin, tunda wato dan hamayyarsa ne kuma baya bin tsarin mulkin su, da suka ci garin da yaƙi, dama ana jefo mata manjanik. Me manjanik? Irin majaujawa ce da ake da manyan katakwaye da igiya, a sanya mulmulelan dutse a taɓe, a sake shi ya sama, ya wulwulo, ya faɗa inda ake so faɗa. To wannan jefan da ake yi wa mutanen Makka ya ruguza gidaje, ya ruguza Ka'aba. To da ya tashi gyarawa, me ya kunya yadda Abdullahi dan Zubair yayi, ina sallam ya so a ce ta koma, sai mai da ita a bisa tsarin da sallam ya bata, wanda take a yanzu, foundation guda huɗu, ginshiƙai guda huɗu. To ya ruguza kuma ya mayar. Ya yi abubuwa da yawa, ya kashe Sa'id bin Jubair daga cikin manyan manyan tabi'awa, kuma ya yi wa Abdullahi bin Zubair mummunan kisa. Ya kashe shi, aka sare wuyansa, aka gicciye da shi babu kai, aka cire kansa. Wulaƙanci kenan, don a bada tsoro. Haka suke sarakuna suke bada tsoro. Har sai da mahaifiyarsa Asma binta Abi Bakar ta ce, amma ana li hadha ar-rajul aw li hadha ar-rajul an yartajil? Shin lokaci bai ba wannan mahayin ya sauka daga inda yake? Labarin ya zo masa, ina ya ji kunya, ya sauke shi, aka je aka binne shi. To kaga irin wannan abu, wani abin in ka ji an ce musulmi ne suka yi, suke mamaki. To amma ko suna da sabiqa, Suna da kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin akwai tsoron Allah, amma kuma akwai manufa, kuma akwai shuba. Sai mutum ya ɗauki ra'ayi yana ganin shine zai fi dacewa ga al'ummar musulmi. To irin wannan shuba ɗin, ka ɗauki ra'ayi, na ɗauki ra'ayi, wanda zai hukunci shine Allah Tabaraka wa ta'ala. A irin wannan rana 13 ga watan Ramadan, sai da Umar khalifa Amir al-Mu'minin ya zo garin Sham don ya karɓi mafatih Masjid al-Aqsa. Lokacin da aka buɗe ƙasar Sham, aka buɗe, aka zo ƙasar Falasɗin, aka buɗe ta, aka ci ta da yaƙi. Batriq ɗin, shugaban cocin da take kulawa da Masjid al-Aqsa a lokacin, shine mai suna Sophronius, sunan Turawa ne, Roman Byzantine. Sai ce ba zai ba da makullin ba sai shugaban musulmi ya zo. Tun daga Madina tafi kilomita fiye da 700. Haka sai da Umar ya taho, babu ɗan sanda, babu bafade, babu soja, shi da yaransa. Ya sanya wa kansa tsarin tafiya. Sai da Umar ya hau, in ya gaji ya sauka, sannan yaron shi ma ya hau, shi ma ya sauka, sannan a bar raƙumin ya tafi, shi ma ya huta. Sai ya kasance shaura mil 1 a isa wannan gari. Sai kasance munawaba lokacin da wanda zai hau ton ɗinsa, wanda zai hau shine wannan yaro. Ya ce, ya khalifa, gashi mun zo garin nan, mun kusan zuwa, kuma gashi juyin nawa ne, ina gani kai ka hau don a gan kai ne khalifa a sama. Abu Ubaida Amir bin Jarrah da shi da sahabbai suka zo za su tare shi, ne suka ga wanda yake jallin zamun dokin shine khalifa, shi kuma yaron shine a sama. Wannan shine tawazu, kankan da kai da ya kamata a ce shugabanni suna da shi. Amma danganta ga irin imanin mutum, irin imanin ka sai Allah baka irin wannan, kuma Allah ya baka kurjini, kuma a kare ka, kariya daga Allah. Saboda shi bi tariq nan Safroni so yake ya ga wane ne khalifa, saboda an bashi labarin su, irin wanda zai zo karɓi kulli a cikin littafin su ga sifofinsa. Mutum ne mai kankan da kai, ba ya sa tufafi na alfahari, sannan ni'ima bata bayyana a jikinsa ba. Hasan ni'ima ta bayyana a jikin mutum shine ga kuma tunsa mulmul suna yalo yalo, sannan ka ga dan wani ciki ya taso haka, in ya motsi sai gana suna dan karkadawa, ni'ima ta tabbata kenan. To amma ba a gan shi da irin ba, saboda yawan ibada da yawan azumi. Ba haramun ba ne mutum ya ci abin cikin sa mutu, ba haram ba ne. Muddin dai halal zaka ci, halal ɗinka ka cikin ka fito. Amma kar ka manta akwai wanda shi cikin sa kaman baya dan kwararre, shi ma ka bashi. To muddin zaka bayar ka ci, amma illar kana ci baka bayarwa, illar abin da kake ci ba na halal ba ne. Haka mutum sai ya ba da labari ranar gobe kiyama. Lan tazula qadama abdin yawm al-qiyama. Kafa dan adam ba ta tabbata a ban ƙasa ba ranar gobe kiyama, ranar hisabi, hatta yus'ala an thalath, a wata hatta yus'ala an arba'a. Sai an tambaye shi akan uba guda uku, guda huɗu. Daga ciki an malihi, game da dukiyarsa, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Daga na ya tsiroto dukiyarsa, ina ya tattato, ya cicciro, ya jajjawo, ya tattaro dukiyarsa, kuma ina ya ciyar. Allah ka ba mu, Allah ka kyautata mana hanyar samu, ka sa mu samu na halal, ka sa mu cidda da alkhairi. Saboda haka wannan abubuwa da muka ɗauka a yau, musamman kisa sai na Umar, tsari ne da ake so shugabanni su samu. To amma kada mu manta, yanzu idan wani shugaba ya ce zai gwada irin wannan, duka zai sha. Wani mai mulki ya shiga kasuwa Sabon Gari shi kadai, ba zai fito lafiya ba, saboda akwai wawaye, akwai marasa hankali, akwai jahilai, akwai mai hankalin amma sai maka mummunan zato. Duk abin da ya same shi a garin sai ce ai kai ne, za kai ba san labarin ba. To haka me za a yi? Kan mutum ne ya aski a ce ladar aska, Sai an more shi, ba su bashi fito. Haka irin wannan necessity, lalura za ta jawo mutum sai ya tafi da 'yan doka wanda su buɗa masa hanya. Amma irin jama'ar irin mutane, irin jama'ar irin shugabannin, kamata kunu ya wallah alaikum, haka masu magana suka faɗa. Kamar yadda kuke haka za a siya muku shugabannin. Idan mafi yawan mutane ba sa son gaskiya, sai Allah ba shugabanni marasa son gaskiya. Idan mafi yawan mutane ba sa tsoron Allah, sai Allah ba shugaba mara tsoron Allah. Idan ku aka samu mutane suna tsoron Allah, mafi yawansu masallaci, taimakon addinin Allah, sai ga Allah ba shugaba qa'im alai, ya yi tsayin daka a kansu, sai ya tabbatar da haƙƙinsu, sai ya tabbatar da shari'a Allah. Yanzu saboda renin wayo da Congress ɗin America suka yi wa Nigeria, har su zauna su tabbatar da wata magana cewa lallai suna umartar Nigeria da abolition ɗin tsarin shari'a. Mu dai ba 'ya'yan America ba ne, ko zamanin da aka yi mulkin mallaka America ba ta mallake mu ba, ba abin da ya haɗa mu da ita. Idan wasu 'yan siyasan mu suna ɗaukan kuɗin Nigeria suna kai musu, to suka kai. Idan shugaban ƙasa ba zai iya mata magana ba, to mu musulmin arewa da wasu daga cikin na kudu insha Allah ba su yadda da haka ba. Shari'ar nan ta Allah ce, kuma Allah shi ya umarci mu tabbatar da mu ɗabbaka ta a ban ƙasa kafin ma constitution ya ba mu dama. So da sai ga an ce constitution ya ba ku dama ku yi shari'a. To tun kan ya faɗa Allah ne ya ba mu dama. Sannan constitution ya zama taba'an. To tun da wannan right ɗin namu ne, kuma waɗanda suke yin constitution mu ne, to ko da constitution ɗin za a lauya shi ya ƙi yadda, mu ma za mu lauya shi mu sake yin namu constitution ɗin. To da mu ke gaban ko mutane ne suke yin constitution ɗin, kuma dole a mana constitution a bisa tsarin abin da muke so. Haka shari'a insha Allah ta zo har tashin kiyama, ta nan a Nigeria bi izzi azizin wa bi dhilli dhalil, da ɗaukaka mai ɗaukaka da kuma ƙasƙanci mai ƙasƙanci, da mai son mai so da kuma wanda ya kiya ya kiya. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Yau za mu ɗauki ayoyi guda biyu insha Allah, aya ta 47 da kuma ta 48. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina utul kitab, ya ku wa'anda utul kitaba, u'tu alkitab, aka ba su littafi. Wanda aka ba su littafi, wanda ake magana su an suna Yahud da Nasara, wanda aka ba su at-Taura da Linjila. Aminu ay saddaqu, ku gazgata, ku yi imani bima nazzalna, da abin da muka saukar, wato na alqur'ani da kuma mab'ath nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ku yi imani da annabi Muhammad sallam, ku yi imani da alqur'ani cewa maganar Allah ce. Musaddiqan lima ma'akum, wannan ma nazzalna din, abin da aka saukar, musaddiqan, wato halata kauni musaddiqan, yana gazgata abin da yake tare da ku na daga at-taura da kuma injila, abubuwan da ba a caccanza su ba, ba a harrafa su ba. Saboda an gaya mana cewa Yahuda yuharrifuna al-kalim an ba'di mawadi'i, suna caccanza kalmomi, suna caccanza magana Allah.
To saboda haka wanda yake cikin littafinsu, wanda yake tabbatacce hakika, to lallai Qur'ani musaddiqan lima ma'akum, yana gazgata abin da yake tare da ku. In ba ku yi ba, to lallai min qabli an natmisa wujuha, tun kafin mu shafe fuskokinku. At-tamsu shine toshewa ko shafewa. Kurmin ido a neme shi a rasa, hanci babu, baki babu, kunne ya tafi, sai fuska, amma ba fuska ba. Fa naruddaha, sai mu dawo da ita, ala adbariha, wato fuskanta kuma baya. Haka inda fuska take ta nan za a yi tafiya. Me kuma mutum ya tafiya ta gaba, to ba fuskar, sai ya fita baya kenan. Irin tafiyar wanda ya sha giya, ribas kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga wannan tahdidi ne da gargaɗi ne. Aw nal'anahum, ko kuma Allah ya tsine musu. Alla'anu shine at-tard wal ibad aw wal isti'bad, ko at-tard wal ib'ad shine jefarwa da nisantarwa gabar rahma Ubangiji. Allah ya ce wane tsinanne ne, bi ma'ana ba shi ba rahma Allah, ba shi ba gafara ta Ubangiji. Kama la'anna ashabas sabt, kama yadda muka tsinewa mutanen da suke girmama ranar Asabar daga cikin Yahudawa. Allah ya ba su dama su yi su, wadda za mu zo mai bayani, amma kada su yi ran Asabar. Sai kasance ran Asabar a rannan kifaye suke fitowa, ake samun su da har tsalle suke yi sau da yawa. Ran da kuma aka ce su sai a nemi kifin a rasa. Kaga wannan jarabawa ce ta Allah. Allah ce kama la'anna ashabas sabt, kama yadda Allah ya tsine wa'annan mutane, mutanen sabt. Wa kana amrullahi maf'ula, haqiqa al'amrin Allah maf'ulan mai kasancewa ne, la ya takhallafu, baya jinkiri, wala ya ta'akhkhar, baya kin zuwa. Abinda Allah ya faɗa zai kasance. Sai Allah kuma ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Mecece munasabar wannan da wannan? Sau da wa'annan mutane ba su imani ba, ba su imani da Muhammad Rasulullahi ba, ba su imani da saukar Alƙur'ani ba, sun kafirce wa Allah, sun tarayya da Allah. Yasa Allah ce lallai tabbaci haƙiƙa inna Allah la yaghfiru an yushraka bi. Allah baya gafartawa idan aka yi tarayya da shi. Nan al-ishraku shine ja'alu ma Allah niddan, a sanya wa Allah kishiya, ko a sanya wa Allah wani gwani irinsa, wani a maimakonsa, wani a ce mai kama da shi, wani mai matsayinsa, a yi masa fatina, a ce shine Allah, shine shirka. Amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah yana gafarta wani abu kuma bayan shirkan na daga zanubai, manyan manyan zanubai da ƙanana, Allah yana gafarta, Allah gafarta wa. Sai kuma Allah ya sake rufe ayan nan da jaddada abin da ya faɗa don a tsoratar. Wa yushrik billah, duk wanda ya tarayya da Allah, ya haɗa Allah cikin bauta, abin da zaka yi wa Allah kai wani mahaluki, Allah yana so a yi masa, kaki masa kai wani, to faqad iftara ithman azima. Tabbaci haƙiƙa nan mutum ya yi wa Allah ƙage da ƙarya da zambo mai girma, aziman. Allah ya mu. Munasabar wa'annan ayoyi gabaki ɗaya da ayoyin da suka gabata, lamma hakama Allah aw haka Allah Tabaraka wa ta'ala anil yahud anwa'a makrihim wa idha'ihim wa rajahum subhanahu wa ta'ala biqawli walau annahum qalu. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari game da Yahudawa da irin nau'o'i na makircinsu, yadda suke cutar kansu da kansu, suke cutar annabawansu. Sannan warajahum ya ba su hanyar mafita, ya ce walau annahum qalu, da ma a ce sun ce, da sun faɗi wannan sun samu way out, amma ba su faɗa ba. Amarahum bil imani, sai umarce su da su imani. Wa qarana bi hadha al amr al wa'id shadid, ya haɗa wannan umarni na imani da kuma gargaɗi mai tsanani ala shirki, akan shirka. Ku bi Allah, kar ku tarayya da shi. La yakuna ad'a lahum ila al-iman, dan wannan gargaɗi ya zama ya fi ba su dama su kankance wajen samun imani, wa tasdiqu bih, da kuma gaskata Allah. Fa qala, sai Allah ce ya ayyuhal yahud wan nasara alladhina anzalna aw unzila ilaihim at-taurah wal injil, Ya ko jama'ar Yahuda da Nasara wanda muka sako musu da Taura da Injila, fa u'tul ilma, wanda aka ba su ilimi, aminu, ku imani, bima anzalna, da abin da muka saukar, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, min al-furqani, na daga al-furqan. Me al-furqan? Shine al-Qur'an, mai fayyacewa tsakanin gaskiya da ƙarya, mai fayyacewa tsakanin fari da baki, shine al-Qur'ani. Musaddiqan lilladhi ma'akum, shi wannan alqur'ani yana gaskata abin da ke tare da ku, min at-taurati wal injil, daga at-taura da injila. Fa innal qur'ana, haqiqa qur'ani, shahidun bima ja'at bihi tilka al-kutub, mai shaida ne na game da abin da wa'annan littattafai suka zo da shi, amma wanda ba a canza ba, wanda ke asali daga wajen Allah yake, ghayr muharrif aw ghayr muharraf, wanda ba a canza shi ba. Wa innahu haqq, cewa qur'ani gaskiya ne, kama annahu muhaimin, ko qur'ani muhaimin mai manifesting ne, mai mamayewa ne, ala ghairi, akan wani samin kutub as-sabiqa, kuma littafan da suka zo kafin shi, allati qad saddaqaha, wanda qur'ani ya gazgata su, fa innaha qad ukhbirat bi, saboda qur'ani an ba da labarinsa a cikin wannan littattafai cewa qur'ani zai zo. Qawlu, faɗin sa, min qabli an natmisa wujuhan, gargaɗi ne aka ba su time limit, ku yi hankali tun kafin lokaci kaza ya zo. In lokaci kaza ya zo, no way out, babu nadama, babu cewa mun tuba, babu ba mu ƙara ba, kun makara. Shine an natmisa, mu shafe fuska. Allah ya ce wujuhan nakira, fuskar masu laifi. Duk fuskar mutumin da halin sai dace da irin wannan, za a shafe fuskarsa. Fa naruddaha ala adbariha, sannan mu juya fuskar ta koma tana kallon bayan ta. Haka wata sifa ce mai ban tsoro. Har mutum ya fito cikin dare, an ɗauke wuta, za ka tafi masallaci, Allah kiyaye, ka haɗu da wata fuska, fuska ba fuska, ba ga ido ba, ba ga hanci ba, ga baki ba, ya wuce ka wuce, sai da ka jiyo kuka haɗa, kaga fuskarsa a baya kuma, ya za ka yi? In ma ka so mai a nan, Allah kiyaye. To an mai da su siffa mai ban tsoro, kuma Allah mai iko ne a bisa haka ya mai da su a wannan duniyar. To malamai sun fassara wannan guri da fassara kala-kala har guda biyar, za mu ambace su a gurguje. Wasu malamai suka ce na ruddaha ila al-adbar, za mu mai da fuskar tana kallon ƙiyarsu, ƙiya ce take kallo ba gaba ba. Wa naj'al al-absara min al-wara, musan idanu suna baya, idanu a ƙiya. Haka tafiyar da za a yi ma ba ta daɗe ba, ya dinga tuntuɓe kenan, kuma ya juya ce zai tafi da bayan, tafiyar ba ta yi ba, ya tafi da gaban baya gani. Wasu malamai suka ce naj'al al-wujuha min qabli aqfiyatihim, da mu sanya fuska daidai wajen ƙiya, ƙasan ƙiya. Fayamshuna al-qahqari, sai su dinga tafiya da baya da baya. Wa naj'alu li ahadihim aynaini min qabli qafa, sai mu sanya ɗaya daga cikin su ga idansa guda biyu daidai kan ƙiyarsa. Wasu malamai suka ce natmisaha, za mu shafe wannan fuska, naj'al laha sam'an, za mu sanya mata ji, kunne kenan. Fala naj'al laha sam'an, babu ji, babu kunne, babu gani, babu alamar su. Fatasiru kalqafa, sai ya kasance fuska ta zama kalqafa, kamar ƙiya. Yace la anfa fiha wala fama wala udhnan wala ayn. Wannan ma ba a sanya idan zai zo ba, babu idan gaba ki duk an shafe. Qauli na huɗu, natmisa wujuhan ay nu'miha anil haqq. Abinda ake natmisa wujuhan nan ba hakika ba ne, kinaya ce, za mu makantar da su su kasa gane gaskiya. Sai ga mutum ana gaya masa Allah ya ce, annabi ya ce, ya ƙi yadda. To wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya toshe zuciyarsu, wannan kuma ya makantar da su. Afwan. Wannan ruddaha ala adbariha, ay naruddaha ila dalalati wal kufr. Ga idan ba sa ganin gaskiya, ga fuskar ba sa ganin hanyar shiga aljanna. Allah ya shi mu. Kauli na biyar, namhu atharaha, Za a goge alamun wa'annan abin da ke cikin fuska na ido da hanci da baki, ko kuma namhu atharaha, za a kawo da su min hadhihi bilad, daga duniyar nan. Wa narudduhum min haythu ja'u ila bilad sham. Wato mutum ya zo garinka ya ƙi karɓar gaskiya, sai Allah ya sa a mai da shi ya koma ƙasarsa. To duk wannan batu ne malamai suka faɗa game da wannan aya, wa natmisa wujuha, za mu shafe fuska. Za ka malamai mafi yawa sun tafi akan cewa Allah mai iko ne ya shafe fuskan, kamar da Allah ya shafe halittar wasu halittu daga cikin Yahudawa suka zama mai khanazir, suka zama aladai, suka zama birrai. Kuma sannan wannan aladun da birran ba sa haihuwa, in su mutu su mutu. Balantana a ce suna da sulala, suna da generation ɗinsu da suka yanzu suka wanzu a ban ƙasa yanzu, babu. Don Allah ya so ya hallaka abu sai hana mutum haihuwa. To amma muddin ya ban maka ɗaya, ya ce ka rayu. Allah na iko ya jarba bawan Allah ya kwashe duk abin da ya bashi kuma ya koma ga Allah. In kai haƙuri, aljanna. Kuma Allah yana iya jarraba ya kwashe duk abin da ya baka, ya zama punishment da uquba. To wanda Allah ya buɗe fuskarsa bai shafe fuskarsa ba, sai ga hanyar gaskiya sai bi. Wanda Allah ya shafe fuskarsa sai ƙara girman kai, ya ƙara tsanar gaskiya, ya ƙara yaƙi da ita, ko ya mutu ya mutuwa wacce take mara kyau. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya haddada Yahuda da Nasara, ya gargaɗe su da cewa zai shafe fuskokinsu idan ba su imani ba. Sai kuma kasance gashi ba su imanin ba, kuma ba mu ji a tarihi ga wanda Allah ya shafe fuskokinsu. Kisa wasu malaman suka tafi akan cewa shafe fuskan nan za a hana su gani, su kasa ganin gaskiya. Sai ka ga Yahudu da Nasara suna nan suna ta zalunci, suna ta kafirci, suna ta tsokano Ubangiji, suna ta tsokano fushinsa, amma ba su gane gaskiya ba har su mutu. To yaya aka same su bacin Allah ya faɗa natmisu wujuhan wa naruddaha ala adbariha kama la'anna aw lan'alahum kama la'anna ashabus, ko a tsine musu, kuma gashi bayani bai zo ba. Shine malamai suke cewa wannan ya kasance ne saboda an samu su daga ciki sun imani. A ce mutane 10 ne, mutane 100, mutane 1000, ɗaya imani, saboda falalar imanin da yi da Allah sai Allah ya yafe musu, da rahama Ubangiji ta mamaye fushinsa. An sami Yahudan da suka musulunta da cin sahabbai kamar Abdullahi bin Salam, sahabban ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, da wasu daga cikin Yahudawa da matayensu da 'ya'yansu sun shiga musulunci. Akwai Nasara na Jiran sun zo, akwai cikinsu akwai wanda suka shiga musulunci. Ko musulunci ya yaɗo a garuruwan Turawa, ko sun shiga musulunci. To inda a ce ba wanda, ba ɗaya daga cikin Yahudan da ya musulunta, ba ɗaya daga cikin Nasara wanda ya musulunta, to a wannan fa wannan aya za ta tabbata, tunda ba su imani da Allah ba da manzansa. Wasu malamai suka ce annal wa'ida qa'imun muntazir, cewa wannan gargaɗin da Allah ya yi, da fushi da Allah ya yi, da ƙalubale da Allah ya musu, in ba su imani ga abin da zai kasance, to lallai abin nan yana nan har yanzu yana jira. Za a zo a shafe fuskar su ranar gobe kiyama, nan da za a musu hisabi. Wasu malamai sun buga misali kamar mutumin da yake mai girman kai a duniya, baya saurara talaka, baya saurara wanda ba a san shi ba. Kai wane ne kai? Ba a san ka ba, ba zai mutunta ka ba, sai wanda aka sani. Baya aboki sai wanda yake shahararren mutum, da su yake hulɗa, ko kallonsa baya yi. To irin wannan wanda girman kai ya musu yawa, za a mai da sura na gobe kiyama mai ƙanana, kamar ants, kamar tururuwai, kamar kiyashi, ana tattaka su, kansu upside down, kansu a ƙasa. Wannan kan da yake suka ji girma da shi, suka dinga giringirin da shi, suna karkaɗa shi dama da hagu, suna ganin duk fasaha ce a ciki da ilimi da arziki, dabarun kuɗi ne a nan, dabarun iya tattaro hankalin jama'a ne, Daga ya faɗa kamar ya sirrice su, sai ji tabansa. To sai Allah mai da wannan kan a ƙasa. Wannan ya taɓo da malamanmu, malamin da yake gani bakinsa da ƙwaƙwalwarsa za ta kai shi inda za ta kai shi. Ya taɓo attajirinmu, don ya sa ɗaya sai zama miliyan. Shi ɗan baiwa ne, duk babu irinsa, kuɗi kawai muke yi. Ya taɓo mai mulkin da yana ganin daga ya zo ya yi kamfen sai a zaɓe shi, to da iya kamfen ɗinsa. Ya taɓo da mayaudari mugu, wanda zai dinga mugunta, yana wayo, yana mai da mutane ƙananan yara, yana gani kan ba sa ganewa. Irin waɗannan masu girman kai da abin da Allah ya ba su na jarraba, za a mai da su wulaƙantattu. To haka su ma irin waɗannan mutanen da Yahudu da Nasara suka imani da Allah, suka imani da Alƙur'ani, da Ƙur'ani nan musaddiqan lima ma'ahu, suka ƙi imani da shi, to ranar gobe kiyama za a mai da fuskar su shafaffiya. Allah ya mu. Faɗin tabaraka wa ta'ala, kama la'anna ashabus sabt. Su wane ne ashabus sabt? Ashabus sabt su ne alladhina i'tadaw fi sabt, suka wuce gona da iri a ranar Asabar. As-sabtu yawmun muqaddas inda al-yahud, rana ce a bar girmamawa a wajen Yahudawa, game da yawmul ahad, ranar Lahadi, rana ce a bar girmamawa wajen Nasara. Mugu Juma'a rana ce a bar girmamawa a wajen Musulmi. Allah mu gode maka. To wa'annan mutane ashabu sabt khalafu amra Allah azza wa jalla, sun saba umarnin Ubangiji da ya umarce su. Allah ya ce musu la ta'du fi sabt, bi ma'ana kada ku yi keta haddi ranar Asabar, rana ce mai girmamawa, kada a yi su, kada a farauto kifi, kada a yi sunsa, a bashi. Sai Allah ya jarrabe su. Kai ka ce an gaya kifayen nan yau ba za a kama ku ba, sai su ta tsalle. Kana sa fatsa fiyu ka samu 50, 100. To ba su sai suka yi wani makirci, sai suka yi wata hanya yadda ruwan zai shigo, sai suka haƙa rami, sai suka fito da hanyar ruwa zai shigo ɗan kaɗan, sai suka sa wani itace. Kifin daga ya zo a sa abincinsa a cikin ramin da aka yi, kifin daga ya zo ya shiga cikin ramin ba zai iya fitowa ba. Sai zo washe gari sai su kwashe, hankali a kwance. Allah za a yi wayo. Su dai ba su yi su ba, amma sun taro abin su ɗin. To wannan dabarar shi ma ita ce, bi ma'ana duk abin da ke muharram ne, haramun ne, dage da ka kwalmaɗo ka shashafe shi, ka lallawe shi don ya zama halal, bai taɓa zama halal ba. Duk abin da yake haram ne, ka cire masa ƙafa, ka cire masa hannu, ka cire masa kai, ka canza masa siffa, ka canza masa riga, in dai haram ne, haram ne. To wannan wayan da suka kenan. To kada mutum ya faɗa cikin wannan. Allah ke shi. Allah ya ɗauki alƙawari akai, ba za ku bi, suka ce ba su ba. Wa akhadha minhum mithaqan ghaliza, alƙawari mai ƙarfi. Sune wanda Allah ya famu labarin su, yake cewa was'al anil qarya. In za ka yi tambaya, yi tambaya game da mutanen wannan alƙarya allati kanat hadirat al-bahr, wanda wannan alƙarya tana kan ƙorama, kan ruwa, bakin ruwa. Garin da yake kusa da ruwa gari ne mai arziki. Kayan cikin ruwan na Allah ne, ba sai haka ba. Sai dai idan mutum ya je ciro, ya je ya yi su ɗinsu, ya fito da su, dan sai ka saya a wajensa. Amma in ka iya da kanka, za ka samu wa kanka. Idh ya'duna fi sabti, ai wa'anda suke yin farauta, suke sin kifi ranar Asabar. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a. Ranar Asabar ɗin in an zo, bacin Allah ya hana su su yi wannan farauta, sai wannan su ɗin, sai a ga kifaye na shur'an a barbaje a fili, suna tsalle, suna kundin bala, suna faɗa ruwa. Ga mu nan dai, in kun yi sau kama mu, haka suke faɗa. Wa yawma la yasbituna la ta'ti ikon Allah. Ran da kuma ba sa aikin hukunci na Asabar da dokokin da aka samu su, kifayen ba sa zuwa. Kai ka ce wani je suka buya, suka tafi can nesa, ba su zo wajen su. Allah ce kadhalika nabluhum, irin haka ne muke jarraba su. Allah jarraba imanin ya Allah, kar ka jarrabe mu da abin da za mu faɗi. Allah yana jarraba bayinsa da jarraba kala kala. Kar ka yi Allah tunƙaho, kar ka buga ƙirji Ka tafi a hankali sannu sannu. Lallai idan Allah ya jarabe ka, ka roki Allah, Allah baka cin nasara akan jarabar da Allah ya maka. Kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Da aka muke jarraba su saboda irin yadda suka je suna kaucewa tsarin Ubangiji, suna lauye dokar Ubangiji. Har zuwa inda Allah ke cewa falamma atau amma nuhu an, aina suka yi utuwi, suka yi girman kai akan abin da aka hana su aikatawa, qulna lahum, sai muka ce musu kunu qiradatan khasi'in, ku kasance qirada, birrai, khasi'in, wulaƙantattu, dalilin haqirin. Aw lan'alahum kama la'anna ashabus sabt, ko mu tsine Yahud da Nasara sun ki imani da Alqur'ani da Muhammad sallam, to za mu tsine musu. Wace tsinuwa aka yi wa ashabu sabt? Shine muka ce musu kunu qiradatan khasi'in. Allah ya canza halittarsu. To da shi ya halitta, mai iko ne ya mai da mutum ya koma biri. Dama wani baturin ya ce asalin mutum ne biri, haka ya ce. Kaga babban daƙiƙi kenan, shi a makarantar ma bai ci jaraba ba. Dole ce asalin mutum biri ne, bai ci jaraba sa ta karatu ba. Ba abin da ya haɗa mu da biri. Shine wani tambaye su, to me yasa yanzu muka aka daina birrai suka daina koma mutane? In dai asalin mutum biri ne, kamata ya ce duk birran da muke so a gidan zoo da daji sun koma mutane, sun ci gaba su ma. Tuntuni sun ƙi ci gaba, har mun yi motoci, har mun yi jirage, su suna can suna birrai. Haka tatsuniya ce. Daga cikin irin hanyoyin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsine wa'annan bayan Allah. Allah ke ce qul hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalik. Shin ba na ba ku labari ba game da abin da fa wannan sharri? Masubatan, wani sakamako, sabitan da uquba a wajen Allah. Man la'anahu Allah, wato babu abin da yafi uquba, babu abin da yafi sakamako mummuna fiye da wanda Allah ya tsine masa. Allah ya tsine mutum, to shi shikenan. Daman Allah ne mai ba da aljanna, to Allah ya tsine mutum. Allah ne mai burko mutum a cikin wuta, to ya tsine masa, direct zai shiga. Wa zai je ceci? Ba ceto, babu shafa'a, babu kariya, babu lauya a wajen Allah. Man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi, Allah ya fushi da shi, wa ja'ala minhum al-qirata wal khanazir wa abada at-taghut. Allah sai daga cikin su, ya ce daga cikin su akwai qirada, birrai da khinzirai, da abada at-taghut, da masu bautawa at-taghut, annabi ma'ana shaytan. Yanzu muna da masu bautawa shaytan. Epstein ɗin nan, wannan mutumin da yayi wani files da wasu takardu, pages, more than million pages, da bidiyo kala-kala ya ɗauka, manyan-manyan mutanen duniya da 'yan siyasa da masu mulki sun je wajen suna lalata da ƙananan yara. Suka mai da shi mai kamar hobby, kamar ɗabi'a, kamar game. 'Ya'yan mutane, wasu a sato su, wasu a ɗauko su, wasu a ce musu za a yi musu kaza, za a ba su kuɗi kaza, a wulaƙanta su. Tsibiri guda biyu aka ware dan wani. Shugaban wannan gurin wanda ya asasa Bayahude ne. Sun ce da wanda suke satanic worshippers ne, masu bauta wa shaiɗan. An ce har naman flesh, wannan human flesh ana ba su, naman ɗan adam. Kuɗi za ka zube in kana so ka ɗanɗana, ba kai ba, in yana so ɗanɗana naman ɗan adam za a ba shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma America, su manyan America, 'yan kasuwarsu da 'yan siyasa da suke ganin cewa su ne suka kai wani ta manzila ta ɗaukaka da gane rayuwa ya sanin haƙƙin ɗan adam, da su ake wannan abubuwa. Shi ne wanda zai zo ya buga ƙirji ya ce ana kashe masa kiristoci a Nigeria. Bacin har da shi aka, har da shi a cikin fayil. Yana abin da kare ba ya ci ba. Sun ɗauki hotonsa an ɗauki magana. Yasa Allah yake wulaƙanta su. Sai ga mutum yana kumfan baki. Yana kumfan baki. Ɗabi'arsa cewa ba zai yaƙi ba, so yake a bashi irin Nobel Prize ɗin nan na cewa shi baya son yaƙi, baya son zubar da jini. Yanzu me kai shi haɗa yaƙi? Mutane a Buriya, mutanen Iran, Uzzal, me suka yi masa? Kawai ranar tsaka ka fara yaƙi. Ni na ɗauka ba yaƙin nan ne irin wanda aka yi na wancan lokacin To za mu kai hari guri kaza, ku kwakwashe kayayyakin ku da motocinku da jiragen ku, kuma ku bata. Shike na aje a bombin ɗin wajen ba kowa. Ashe na gaske ne. Ku fara da kashe shugaban mutane. Ko a yaƙi aka yi, a yaƙi aka kashe shugaba, an gama, an gama. Ka kashe shugaban mutane, ka ce kana son zaman lafiya da su. Kisa ba a taɓa gyara da ɓanna ba. Daga cikin bababan da suka sauke sun kashe 'ya'yan makaranta, 'ya'yan makaranta mata da ƙananan yara suka samu su ban makaranta ce suna karatu. Kaga da gangan. To Allah ya mana maganin fitina. Wannan yaƙi Allah kawo ƙarshen sa. Allah ya sa mutane na duk su haɗu su sa a daina. Duk mutane su haɗu. Da azzaluman da wanda sai muna azzaluman duk su haɗu su ce wannan yaƙi a dakatar da shi. Shi kansa mutanensa da sanya masa tashin hankali da bala'in da sai ya fasa. Shi wani Netanyahu a yi Netanyahu da shi can a watsar da shi ko wani ma ya harbe shi. Na ji ana magana cewa ko an kashe shi ko ba a kashe shi. Ya buya. Ya buya. Saboda matsorata ne, bai matsoraci ne, shi yasa ba zai iya zama ba da waɗanda suke da ƙarfi irinsa. Shi yasa kullum America take kansu. Saboda Isra'ila ba sa iya bacci, suna ganin akwai Turkiya, akwai irin su Iran, akwai Egypt a gefe. Ba sa iya bacci. Ga Pakistan a can wajen tana da nuclear, ba sa iya bacci. Kullum tayin sanda su mai da wa'annan bayan su, su mai da Larabawa bayan su. Suna gina musu aljannar duniya, su Dubai irin makamantan Dubai, ana sharholiya. A saba Allah a sha giya, wanda ya billah. An bata da su ga barin addinin Allah, haka suke so. Walan tarda anka al-yahud wan nasara hatta tattabi'a millatahum. Me ya ce millar su? Saban Allah. Wa abada tagut, masu bautawa shaitan. Addini ne gare su, har littafi gare su na wannan devil worship. Littafi. Allah ce ulaika sharrun makana, wannan su ne masu matsayi mafi wulakancin matsayi. In akwai ana maganar matsayi wulakantacce to shine wannan. Wa adallu an sawa'is sabil. Suka bata akan hanya wacce take daidai. Ga hanya daidai amma sun bata gabarinta. Fadin tabaraka wa ta'ala, inna Allah haqiqa Allah la yaghfiru an yushraka bi. Baya gafarta wanda ya tarayya da shi. Ko mu ma dan adam shi ma yake shi. Kana da matar ka ɗaya ka auro ɗaya, an daga rikici kenan. Ka mata kishiya. Kai ma da lokacin da ka je neman aure da kana shigowa kana zuwa kai ne kai kaɗai. Sai ga ka zo da ɗan lefan ɗinka, sai ga mai ƙafa huɗu. Sai ka ce waye wannan? Wajen waye zo? Aka ce wajen wanda kake nema zo. Hankalinka ya tashi. In kana sa hula a haka sai ka fara sata a jini. To lefan ga mai mota, ga maganin sanyi, ga maganin ruwa. Misali nake bayarwa, ai mu afuwa. Dan adam yana da kishi. To mu abin da ba ma so sai mu yi Allah. Abinda ba ma so sai mu yi Allah. Ba ma son a mana kishiya. Da matanmu da mazanmu. Abinda Allah ya tsara a yi masa, a bauta masa. Kuma alƙawari muka yi zami. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Alƙawari muka yi mu za mu zo duniya sannan mu zo mu yi Allah kishiya. Ka san ba mu tsira ba. To Allah baya gafarta, baya yafewa. Me ake nufi a nan? Inna Allah la yaghfiru liman mata. To Allah baya yafiya, baya yafiya mutumin da ya mutu yana shirka bai tuba ba. A muddin mutum yayin shirkarsa shekara 88, shekara 100, sai da ya kasance shekara ɗaya mutu bai sani ba, sai tuba, sai mutu, shikenan ya tsira insha Allah. To amma ba ya gaya maka cewa zaka mutu bayan shekara ɗaya? Ba ka taɓa sani ba. Yasa mutum tun yanzu ya tuba, tun yanzu ka tuba. Wanda ya ce amma ba ma shirka, Allah kaɗai muke bautawa, masallaci kaɗai yake zuwa. Amma muddin kana neman assistance ɗin da ba wanda zai iya sai Allah, taimakon da ba wanda zai iya sai Allah, ka je wajen wani mahaluki ya maka, ka shirka. Wata buƙatar ka ta makale ta ƙi fita, sai ka je wajen malami mai wani idanu jajawur da baƙin labba da isga can da buzu nan.
A ƙarƙashin wata bishiya kwalmaɗaɗɗiya ta haka shekarar ta 200. Ka je wajen wannan ya biya maka buƙatar ka, shi zai maka biya maka buƙatar ka, ba Allah ba. Kuma wallahi in ka ga waɗanda suke zuwa, muna haɗuwa da su a masallacin Juma'a. Masallacin Juma'a. Kuma zo ce Allahu Akbar. Amma idan gari ya shiru, duhu ya zo, sai su saɗaɗa. Sai bayan gari. Sai bayan gari. Irin wannan wanda manya suke zuwa, bayan gari ke zuwa, baya zama a unguwa. To da za a gansu. To da kuma mutum shi baya zuwa wajen wancan. Sai dai in zai aiki na Allah, sallah, zakka, azumi, aikin haji, karatun Alƙur'ani, zikiri, sai sa carbi a wuyansa. Wani ya ka sa carbi a wuyanka? A, ka sani zakiru ne. To me yasa kake so shi ya san zakiru ba Allah ba? Shi ne zai baka lada? Wa zai baka lada? Allah. Amma ka sa carbi a wuya, ka sa carbi a ka ga mutum sai karkaɗa shi. A ga carbi, wato kai mai zikiri ne. Ka yi shirka. Aikin ladan ka so ake ba wanda zai gani sai Allah, sai ka ce mutane su gani. To amma mutumin da ya yi shirka a duniya, kai ya mutu, ya nemi gafarar Ubangiji, to Allah zai gafarta masa. Allah ya ce, "Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf." Kaga wanda suka kafirce, in yantahu, muddin suka bar abin da suke na kafirci, yughfar lahum ma qad salaf. Allah zai gafarta musu abin da suka yi, their previous deeds, Allah zai wipe ɗinsu out. In yantahu, in za ka bar zunubi, yughfar lahum ma qad salaf. Kalla simple arithmetic. Amma mutane sai su yi taurin kai. Allah da tashi bayani game da ibadur Rahman, ya ce, "Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar." Daga cikin bayin Allah, Ubangiji mai rahma, "Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar." Wanda ba sa kiran Allah tare da wani. Allah kaɗai suke kira. Allah kaɗai suke neman taimakon sa. Allah kaɗai suke tambaya. Amma akwai tambayar da ko roƙon da wani ɗan adam zai iya yi. Ɗebo mu ruwa a bokiti, takarda ta faɗi, ɗan ɗauko mun kaza. Wannan ba aikin Allah ba ne. Siyo mun abinci, kai mun fayil kaza, gyara mun mota, wannan ba aikin Allah ba ne. Amma aikin Allah kowa ya san shi, sai dai kai ƙememe ka ce baka gane ba. Aikin da ba wanda zai sai Allah, to ka ba wa Allah kayansa. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya aibata masu tarayya da shi, ya soke su, ya aibata su. Allah ke cewa, "Walau ashraku," inda za su yi tarayya da Allah, "la habita anhum ma kanu ya'malu." Ga aiki nagari kuma ga shirka, inda a ce kana aiki nagari, aiki nagari, aiki nagari, sai kai shirka. Allah ce, "La habita anhum ma kanu ya'malu." Da abin da suke aikata na sallah, zakka, azumi, aikin haji. Wani ya je aikin haji ya fi sau nawa, wani ya je umra ya kusan 100. Bai san adadin wanda ya ba zakkarsa ba, bai san adadin wanda ya aure ba, ya gina gida ya ba su ya aurar, ya gina gida ya ba da jari, bai sani ba. Bai san adadin bai yadda ya iyayensa ba. Duk wannan aikin la habita anhum ma kanu ya'malu. Shirka ɗaya. Allah ya ce, "La in ashrakta la yahbatanna amaluk." Allah ya sake cewa, "Innahu man yushrik billah," cewa fa duk mutumin da ya shirka tare da Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu an-nar, makomarsa wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar. Azzalimai ba su samu mataimaka ba, ba wanda ya taimake su. Wani malami yake cewa da a ce bawa zai ƙi yin shirka, ko da aikinsa na alkhairi kalilan ne, zai dace. Amma mutumin da aikinsa na alkhairi mai yawa ne, yayin shirka, sai wannan shirka ta ruguza masa aikinsa. Allah ce, "Inna shirka la zulmun azim." Hakika shirka babban zalunci. Saboda me? Ka zalunci kanka kuma ka zalunci Allah. Allah ba a zalunta sa, amma da wannan aiki suka ce ka zalunci Allah. Abu nasa ka hana shi. Abu nasa ka hana shi. Allah ke cewa, "Qul ta'alu," ka ce musu zo, "atlu ma harrama rabbukum alaikum." Na karanta muku abin da Ubangiji ya haramta muku, kada ku aikata.
Shine mai Allah tushriku bi shay'a. Kar ku yi tarayya da Allah. Kada yi tarayya da Allah. Ya zo a cikin hadisai, hadisin da Imam Muslim ya rawaito, hadisi mai lamba 2985, hadisin Abi Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Yace Annabi sallallahu yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ana aghna shuraka'i an shirk. Ana aghna shuraka, wannan hadisul kursi. Ana aghna shuraka an shirk. Ni ne mawadaci ga barin shirka masu shirka. Allah baya buƙatar shirka. In har akwai wanda ba san a masa shirka, a masa tarayya, to Allah shine yafi kowa wadatuwa kada a masa shirka. Yace man amila amalan, duk wanda wani aiki, ashraka fihi ma'i ghairi, a cikin wannan aikin ya hada wani da ni da shi a cikin aikin, taraktuhu wa shirka, sai Allah ba aikin ka bai karɓa ba. Duk aikin da kai na alkhairi, Allah ne ce kai masa, ko kana so ka yi dan Allah ya karɓe ka, sai mu kawo wani mutum, kai ma dan shigo ka kalla, kai ma da kai a ciki, subhanallah. Allah ce taraktuhu wa shirka, yana bashi da shirkarsa. Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, jallin na 5, shafi na 428, isnadi ingantacce. Na kusa gama ne ma. Hadisin Mahmud ibn Labid, Allah ya kare da a gare shi, ya ce Annabi sallam yake cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar. Masal ce mafi girman, mafi tsoron abin da nake ji muku tsoro a kansa shine ash-shirku al-asghar, shirka ko ƙaramin shirka. Ba a ce ma shirkul akbar ba, babbar shirka ita ce mutum ya bauta wani Allah kai tsaye kai tsaye. Masu sallah ce mafi tsoron abin da nake ji wa masu sallah, musulmi muminai, a shirkul asghar, shirka karama. Sabai suka ce wa ma shirkul asghar ya rasulullah, me yake shirka ya karama ya rasulullah? Yace ar-riya, riya, kai dan wani, kai dan ka burge, a ce ya dan usazu, ya akarmakallahu, ya gwani, ya mai makwashin larabawa, mai makwashin larabawa, ya mai zubar da ayoyi da hadisai, ya ci goma masu ba da fatawa, ya mai karamci, mai kyauta, jika masu kyauta, ya sarkin ibada, ga azumi ga sallah. Masha Allah. Allah ya mu.
Amin.
Yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah zai ce masa ranar gobe kiyama, lahum, ga masu wannan aiki, yawmul qiyama, idza jaza nasa bi a'mali, idan Allah yi sakamakon aiki ga mutane, yace ku masu riyan nan, idhabu, ku tafi, ila alladhina kuntum tura'un fi dunya, ku tafi can wajen wa'anda kuke yin aiki dan su gani, hal tajiduna indahum, shin za ku samu wannan aikin da kuke dan su gani? Za su ba ku shi, za su ba ku lada, za su ba ku sakamako. Yadda Allah zai juya musu baya. Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 3350, hadisin Abi Huraira, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Annabi Ibrahim zai ga babansa Azara ranar gobe kiyama, sai ga fuskarsa, fuskar Azaran kenan, qataratan wa ghabara, fuskar ta zama mutumin da yake cikin damuwa da dimuwa, mai bakin ciki, ta yi ƙora-ƙora. Fa yaqulu lahu, sai Ibrahim ya ce masa, alam aqul laka la ta'sin, shin baba na ban ga maka kar ka saba mu? Sai baban ya ce to yanzu ba zan saba maka ba. It's too late, har sai da aka mutu. Sai baba ya ce to yanzu ban saba maka ba. Amma da yake ɗaɗa ne tsakaninsa da uba, ya ce ya Rab, ya Allah, innaka wa'adtani, ya Allah ka mun alƙawari, Allah tukhzuni, Allah tukhzini, ba za ka walakanta ni ba, yau mai yau ba a sona, ran da za a tada su har gobe kiyama. Fa ayu khizyin akhza min abin abad, yace wani wulakanci ne yafi a ce babanka an nisanta ka da shi ranar gobe kiyama, kana aljanna shi na wuta, babu daɗi. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ce masa, inni haramtu aljannata 'ala alkafirin, Allah ya haramta aljanna ga barin kafirai, duk wani kafiri ba shi ba aljanna. Thumma yuqalu ya Ibrahim, sai ce da Annabi Ibrahim, ma ta rijlaik, duba abin da ke kasan kafarka. Fa yanzuru, sai duba, fa idha huwa bi dhiqin multaqakh, sai ga wani katon kuri, bakinsa dujini.
Fa yu'khadhu bi qawa'imi, sai ya ɗauki kafafuwan baban Annabi Ibrahim, falqi fi nar, sai jefa cikin wuta. Ya mutu kafiri yana shirka. Wane ne baban Annabi Ibrahim? Shine Azara, shine ministan religious wannan affairs a ƙasa, ministan harkokin addinai, shine shugaban masu saka gumaka. Duk masu yi Allah kishiya shine shugaban su. Zai samu sassauci a wajen Allah? Ba zai samu ba. Imam Bukhari ya rawaito, Imam Muslim, hadisin Anas ibn Malik daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yaqulu Allahu azza wa jalla, Allah yake cewa, la ahwanu ahli an-nari azaban yawm al-qiyamah. Allah zai gaya wanda yake mafi ƙarancin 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 azaba ranar gobe kiyama. Allah zai ce masa, law anna laka ma fil ardi min shay akunta tabdi bi? Yace law anna laka ma fil ardi min shay, da a ce kana da wani abu da yake kake da shi a ƙasa a duniya, a irin halin da kake ciki zaka iya fansar da shi dan ka fito daga cikin jahannama? Fa yaqulu na'am, sai ce na'am. Shi da mafi ƙarancin azaba a jahannama. Fa yaqulu, sai Allah ya ce masa, aradtu minka ahwana min hada, ai na neme ka kaban abin da ma bai kai wannan ba. Wa anta fi sulbi Adam, a lokacin da kake cikin tsatsan annabi Adam, Allah tushrik bi shay'a, karkai tarayya da ni, kawai karkai tarayya da Allah. Fa abaita, sai kaki, illa an tashrika bi, sai kai tarayya da ni. Wato duk mutumin da yawa Allah taurin kai, girman kai a duniya, to Allah sai masa magana makamanci haka. Sai Allah ya maka gori, ya baka dama baka yi ba. Ya Allah, kada ka mana gori. Allah sa damar da ka ba mu mai amfani da ita. Abu na ƙarshe faɗin sa, faqad iftara ithman aziman. Hakika duk mutumin da yayi shirka to yayi wa Allah firya. Mai firya? Kage, zuƙi ta malli. Yayi wa Allah ƙarya. Imam at-Tabari yake cewa rahimahullah, inna ma ja'alahu Allah muftariyan, Allah ya sanya mutumin da yake shirka tare da shi ya yi wa Allah ƙarya, li'annahu qala zuran wa ifka. To da abin da ya faɗa ya ce wani shine Allah, ko wani wajen sa za a je a nemi taimako, ko Allah bai iya ba wanda ne ya iya, ko shi Allah bayan zai ba shi ga wanda zai ataki. Subhanallah. Wani ya ce maka ba addu'a, sai ka ta addu'a shekara 100 ba amsa ba. Wannan mallam gobe da nisa, ka ji gobe da nisa ba, ka ga yau Allah ƙarya. Bi juhudihi wahdaniyatillah. So da yayi inkarin kasanto Allah shine ilah alwahid, shi kadai. Saboda duk wanda yake guda irin shi tallin taljallin jal is unique, na daban ne. Abinda zai ba wanda zai iya irinsa, abinda zai ba wanda zai irinsa, to abinda Allah zai ba wanda zai irinsa, to ka ɗauki wannan abin ka ce wani zai. Sannan wa iqraru bi anna Allah lahu sharik, sannan ya ce Allah yana da abokin zama, abokin hulɗa, abokin sarauta, abokin mulki. Ya sanya masa mace, wani ya sanya masa ɗa, kamar da kiristoci suke. To duk wanda ya faɗi wannan, hakika ya wa Allah ƙarya. Faqad iftara ithman aziman, ya yi wa Allah firya mai girma. Allah ke shi. Sai za mu tsaya nan insha Allah, za mu ɗora gobe idan Allah kai mu. Inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi, babu.